Bahaushe tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Asabar 23 ga watan Shawwal shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 11 ga watan Afrilun shekarar 2026 miladiya. Fatan mun waye gari lafiya. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta ce ta bayar da lambar tantancewa ta musamman ga ɗalibai sama da miliyan 1.9 da suka yi rijistar rubuta jarrabawar WAEC da NECO ta shekarar 2026 a wani ɓangare na ƙoƙarin ƙarfafa tsarin ilimi da bayanai da kuma daƙile tafka maguɗin jarabawa. Ministan Ilimi Ma'aruf Tunji Alausa ne ya bayyana hakan a matsayin ci gaban da ya dace da shirin sabunta fata na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Yana mai cewa tsarin zai tallafawa ci gaban karatu da kuma tabbatar da cewa ba a bar kowanne ɗalibi a baya ba. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yaba wa gwamnan jihar Barista Douye Diri bisa ayyukan more rayuwa da yake gudanarwa a jihar da suka haɗa da wutar lantarki da tituna da gadoji, inda ya bayyana su a matsayin masu kawo sauyi. Tinubu ya bayyana hakan ne a ranar Juma'a a yayin ƙaddamar da ayyuka huɗu da gwamnatin jihar ta Bayelsa ta kammala. Ya ce ayyukan sun nuna jagoranci na gari da kuma haɗin gwiwa tsakanin gwamnatin tarayya da jihohi. Tsohon ɗan takarar gwamna a jam'iyyar NNPP a jihar Katsina, Injiniya Muhammad Nur Khalil, ya yi murabus, wato ya fice daga jam'iyyar a hukumance. Ya bayyana hakan ne a wata wasiƙa mai ɗauke da kwanan watan 10 ga watan Afrilun nan, inda ya miƙa ta ga shugaban jam'iyyar ta NNPP na jihar. Gwamnan jihar Akwa Ibom Umo Eno ya amince da fitar da naira biliyan 123.5 ga 'yan kwangilar da ke gudanar da sabbin ayyukan tituna da aka amince da su a faɗin jihar. Hakan na ƙunshe ne a wata sanarwa mai ɗauke da kwanan watan 10 ga watan Afrilun nan, kuma kwamishinan yaɗa labarai Onekan Umana ya sanya wa hannu. Sanarwar ta ce amincewar ta biyo bayan amincewar da Majalisar Zartarwar jihar ta yi kan sabbin ayyukan tituna da kuma ci gaba da gudanar da ayyukan da ake da su. Shalkwatar tsaron Najeriya ta tabbatar da mutuwar kwamandan runduna ta 29 a Bani Sheikh a jihar Borno, Brigadier Janar O.O. Brema, bayan harin da wato ta'addanci da aka kai wa sojoji a jihar. A wata sanarwa da mai magana da yawun shalkwatar Manjo Janar Michael Onoja ya fitar a ranar Juma'a, inda ya ce shalkwatar ta bayyana jami'an da suka mutu a matsayin jajirtattu waɗanda suka sadaukar da kansu wajen bautawa ƙasa. Duka daga takaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto, Khadija Ahmad Tayar, nake cewa fatan za mu yi hutun ƙarshen mako lafiya.